Yayin da ake fama da annobar coronavirus, jami'ai a Najeriya suna ci gaba da yaƙi ne da cutar Lassa fever, wadda ta ce zuwa yanzu ta halaka mutane 185 a ƙasar. Likitoci sun ce kowace shekara ana fama da wannan annobar ta Lassa fever a Najeriya. Ga fasarar rahoton Ifiok Etan.
Ana kamuwa da cutar zazzaɓin lasa ne daga ɓeraye, kuma galibi an fi samunta ne a yammaci da gabashin Afirka. David Eslai likita ne wanda ya warke daga zazzaɓin lasa, ya ce ya kamu da cutar ne yayin da yake aiki a sashen kula da cututtuka, duk da cewa yana sanye da kayan kariya.
I was the first case of a health worker working inside the infectious control ward.
Ya ce ni ma'aikacin lafiya ne na farko da ya kamu da cutar wanda ke aiki a sashen kula da masu zazzaɓin lasa. Nan da nan na cire kayan aikin asibiti, sannan aka bani kayan da marasa lafiya suke sakawa. Mun shiga tashin hankali, iyalanmu sun shiga fargaba, kuma abubuwan tashin hankalin na da yawa.
And it was a whole lot, which I had to really cope with.
Cibiyar kula da cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce a makonni 12 na farkon shekarar 2020 ta sami rahoton mutane sama da 900 da suka kamu da zazzaɓin lasa. Mutane 176 ne suka mutu a faɗin jihohi 27. Masana kiwon lafiya sun ce gano cutar da wuri yana taimakawa wajen rage yawan mace-mace.
Most of the patients, when they present early,
Ya ce mafi yawan marasa lafiya idan suka nuna alamar cutar da wuri, hakan yana rage yawan mace-mace, amma idan yanayin cutar bai bayyana da wuri ba, ana samun yawan mace-mace. Yawan mace-macen da ake da su ya kai kashi 40 zuwa 60, amma yanzu da muke da kayan gwaje-gwaje muna iya gano waɗanda suka kamu da cutar cikin sauƙi, kuma ya zuwa yanzu mace-mace ya ragu da kashi 20 cikin 100. A cewar cibiyar NCDC, ma'aikatan lafiya 34 sun kamu da zazzaɓin lasa a wannan shekara ta hanyar taɓa jikin marasa lafiya da suka kamu da cutar. Ma'aikatan lafiya sun ce rashin kayan kariya shine babbar matsalar.
Patients come in already
Ta ce marasa lafiya suna zuwa ne lokacin da suka fara zubar da jini saboda sun daɗe da cutar amma ba su je asibiti da wuri ba. Saboda haka a ƙoƙarin ma'aikatan jinya na kula da waɗanda suka kamu da cutar, sai ƙwayar cutar ta shiga jikinsu.
Then attack their own immune system.
Najeriya tana kuma yaƙi da cutar COVID-19, inda tuni jihohi uku suke zaman kulle don su daƙile yaɗuwar cutar. Masana kiwon lafiya sun ce ya kamata kuma a sa ido sosai akan hauhawar yaɗuwar cutar zazzaɓin lasa.
No awareness, people talking about
Ya ce muna wayar da kan jama'a da ke magana game da cutar coronavirus fiye da zazzaɓin lasa. Gaskiyar ita ce zazzaɓin lasa yana kashe mutane a yanzu. Cibiyar NCDC a Najeriya ta ce mutane 100,000 zuwa 300,000 ne ke kamuwa da cutar zazzaɓin lasa, sannan kusan 5,000 ke mutuwa a yammacin Afirka a kowace shekara. Kawo yanzu dai babu rigakafi yaduwar cutar ta lasa. Sai dai hukumomin Najeriya sun ce ana gudanar da bincike domin gano bakin zaren warware wannan annoba ta shekara-shekara.